Masu saurare, barkanmu da kasancewa da ku. Kuna sauraron mu ne daga gidan talabijin ɗinmu na Nagarta Hausa TV. Ga rahotannin da muke tafe da su. Gwamnatin Zamfara ta nesanta kanta daga sulhu da 'yan bindiga. Ministan harkokin wajen Burtaniya ya shaidawa BBC cewa Birtaniya ba ta goyon bayan hare-haren Rafah wanda Isra'ila take kaiwa. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin. Gwamnatin jihar Zamfara ta nesanta kanta daga sulhu da take zargin wasu mutane da take kyautata zaton suna aiki da shirin sulhu da gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi don tattaunawa da 'yan bindigar domin magance matsalar 'yan bindigar da jihar ke fuskanta. Cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar, Comrade Manir Mu'azu Haidara Ƙaura ya fitar, ya ce gwamnatin Zamfara ta damu matuƙa da yadda wasu mutane da gwamnatin tarayya ta wakilta suke ƙoƙarin yin sulhu da 'yan bindiga a wasu sassan jihar. Gwamnatin Zamfara ta ɗauki wannan yunƙurin a matsayin haramtacce kuma ya saɓawa ƙudurin gwamnati da al'ummar jihar Zamfara. Don haka gwamnatin Zamfara ba ta goyon bayan matakin, kamar yadda sanarwar ta yi bayani. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya sha bayyanawa a wurare daban-daban cewa gwamnatinsa ba ta da wani shiri na yin tattaunawar sulhu da 'yan bindiga. Wannan mataki bita da ƙullin siyasa ne daga maƙiyan jihar Zamfara waɗanda ke burin wargaza shirin da gwamnatin jihar ke yi wajen kawar da ayyukan 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka a jihar, inji kwamishinan yaɗa labaran. Kwamishinan ya ce gwamnatin Zamfara ta yi fatali da wannan mataki da ya ce wasu ke ɗauka na tattaunawa da 'yan bindiga a jihar, tare da kira ga jami'an tsaro da ke jihar su sanya idanu tare da hana ayyukan waɗannan mutane a jihar Zamfaran, saboda ya saɓawa muradun gwamnati da al'ummar jihar. Ba ma goyon bayan hare-haren Rafah, inji ministan Burtaniya. Ministan harkokin wajen Burtaniya David Cameron ya tattauna da BBC kan rikicin zirin Gaza da ake yi, yayin da ya ambato shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya na kiran a tsagaita wuta cikin gaggawa. Wakiliyar BBC ta tambaye shi game da matakin Shugaba Biden na cewa idan Isra'ila ta shiga Rafah ba zai ba ta makamai ba, shin menene matsayar Burtaniya kan wannan batu? Ya ce Burtaniya ta yi amannar Isra'ila ba za ta shiga Rafah ba sai dai idan tana da shirin kare fararen hula. Kuma ba mu ga alamar akwai wannan shirin ba a ƙasar, don haka ba ma goyon bayan hare-haren da ake kaiwa Rafah. Ƙarshen rahotannin kenan, ku danna mana like, subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Mun gode.